Sassaƙe na huɗu a cikin saƙe-saƙe guda 10 da na ɗau alƙawarin zan kawo muku tare da magungunan su a gashi shine sassaƙen hannu ko kuma a ce sassaƙen ararraɓi. Duka waɗannan sunayen guda biyu haka ake kiran shi, sassaƙen hannu ko kuma ararraɓi, duka gabaki ɗaya shine. To daga cikin magungunan da yake, yana yin magunguna da yawa, amma zan iya kawo muku ƙwaya huɗu kaɗan daga ciki kenan. Amma kafin in gaya muku magungunan da yake yi, za ku iya following ɗin wannan account ɗin namu mai suna Adrakna Back Off, domin ko wannan account ɗin bai yarda mu riƙa nunnuna muku abubuwa akai-akai, dan za su iya kulle shi a kowane lokaci, domin kuwa akwai matsaloli a cikin shi a tattare da shi da dama. Don haka za ku iya latsa kan wannan sunan, kuna latsa insha Allahu za ku iya shiga cikin wancan account ɗin ku yi saving. Za mu riƙa nuna muku duka hotunan saki-saki, in ma ba ku san su ba za ku riƙa gane su yadda in kun je siyayya kasuwa bi iznillahi ta'ala. To menene maganin da sassaƙen hannu ko kuma ararraɓi yake yi? Na farko, zai iya magance maka basir, ma'ana cutar basir, basir mai tsiro ko mai kumburi ko mai hana cin abinci ko kuma makamancin irin haka. Na biyu kuma yana maganin daji, ma'ana cutar daji, ma'ana cancer kenan ko. Ƙwarai da gaske sassaƙen hannu yana maganin cutar cancer. Na uku kuma yana maganin kumburi, ma'ana jiki ya kumbura ko kuma a rasa ko menene. Sassaƙen hannu yana maganin ciwon kumburi wanda ba ciwon hanta ba ne kuma ba ciwon ƙoda ba ko kuma makamancin irin haka. Sassaƙen hannu yana maganin ƙuna, ma'ana idan mutum ya riga ya ƙone ana yin magani da sassaƙen hannu. Kuma da sannan insha Allahu ɗaya bayan ɗaya zan kawo muku yadda ake haɗa duk waɗannan magungunan da su. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Ga wanda bai ga sake-saken da suka gabata ba tun daga na ɗaya har zuwa na biyu, uku har zuwa kan wannan na huɗu, za ku iya komawa baya sai ku ga wasu irin sake-sake ne ko sun amfane ku. Allah ya sa mu dace. Ni Adrakna ina godiya. Mu haɗu a part 5, ma'ana sassaƙe na biyar.